أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan nan mai albarka, muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka iya mana, ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alkur'ani, dan alfarman shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine idan kana so ka samu farin jini duk inda ka shiga a duniya don ka yi kasuwanci, idan kana so ka samu karɓuwa, idan kana so ka samu karɓuwa sosai duk inda ka shiga za ka yi kasuwanci, dan Allah ka yi wannan sirrin. In dai ya kasance kai kana harkan fatauci ko kana harkan kasuwanci, ka je kasuwa tun da safe aka ce wai mutane ba sa yin siyayya a gurinka, da Allah ka yi wannan sirrin. Mutane ba sa so su hada ma'amala na kasuwanci da kai, ka yi wannan sirrin. Insha Allah za ka gode wa Allah, domin wannan sirrin yana da matukan tasiri sosai, musamman a ɓangaren mutum ya samu farin jini a harkar kasuwanci, ya kasance kowa duk wanda kike mu'amala da shi ya kasance suna so su ci gaba da mu'amala na harkar kasuwanci da kai. Ka ringa amfani da wannan sirrin, insha Allah za ka samu alkhairai sosai, kuma za ka samu farin jini na jama'a, za ka samu karɓuwa sosai a wajen jama'a a harkar kasuwanci. Ko shago ne da kai, idan za ka fita shago ko ka yi wannan turaren, idan ka abin nan zaka fita shagonka, insha Allah za ka ga mutane yadda suke. Idan mutane suka zo wajenka ma kamar kar su bar gurinka, haka za su dinga ji insha Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka, a yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda aka yi wannan sirrin shine kamar haka. A ranar Lahadi, wato ranar Sunday, ranar Sunday, a ranar Lahadi shine za a je a diba ganyen tumfafiya. Ganyen tumfafiya bila adadin, ma'ana bila adadin shine da yawa, ba shi da wani adadi. Idan ka ga dama ka diba ƙwaya 50, idan ka ga dama ka diba ƙwaya 300, ka diba ƙwaya 200. Amma da zai yi kyau in za a diba, a diba 201. Amma za a iya diba duk abin da aka ga dama. Amma abin da ya sa na ce 201, wannan adadi suna Annabi sallallahu alaihi wasallam, adadin sunan Annabi Muhammadu shine 201. Na'am, idan aka diba wannan ganyen sai a ɗau gida, sai a ringa ɗau ganyen ɗaya bayan ɗaya ana rubuta masa Bismillahir Rahmanir Rahim, ya wadudu, afwa, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya Allahu, ya wadudu, ya baduhu, ya Allahu, ya wadudu, ya baduhu. Haka za a dinga rubuta kowace ganya. Bismillahi, sai ka sa Bismillahir Rahmanir Rahim, sannan sai ka rubuta ya Allahu, ya wadudu, ya baduhu. Mun taba bada wani sirri a can mai nasara alfalaki, amma shi ba ya baduhu a ciki. Saboda yadda sirrin suka zo daban-daban ne, yadda muka samu, yadda muka karɓe su a hannun mutum daban-daban ne. Na'am. Idan aka yi wannan rubutun aka gama, sannan sai ka je ka samu wannan rubutun, afwa, amma wannan rubutun da maka ake rubuta shi, ana samun maka.
Ba wai tawada, ba da tawada za ka yi rubutun ba, marker. Akwai temporary marker, akwai permanent marker. Wannan permanent marker wanda idan aka yi rubutun ba zai gogu ba, shine za a nema. Bakin marker, da shine za ka yi wannan rubutun. Ina fata an gane. Idan ka gama wannan rubutun, sannan sai ka je ka samu hawainiya amma bushassu wanda sun riga sun bushe kuma cikakku, wanda idon shi ya cika, kan shi ya cika, kafan shi akwai, hannayensa akwai, bindinsa ba abin da ya cire daga ciki. Ana samu guda 21. Idan aka samu wannan hawainiya guda 21, sai a dawo, sai a haɗa shi da wannan ganyen tumfafiya da ɗanyen, ba sai an shanye shi ba, da ɗanyen sai a daka shi sosai tare da wannan hawainiya. Da ganyen hawainiyar, da ganyen tumfafiyan da aka yi rubutu ya Bismillahir Rahmanir Rahim, ya Allahu, ya Wadudu, ya Baduhu, sai a haɗa shi da wannan ganyen tumfafiya, sai a haɗe su, sai a dake su, a dake su sosai ya daku. Idan suka daku, ka san za a samu wani lema-lema saboda ganyen tumfafiya, sai a shanya shi a cikin iska. Idan iska ya dan busar da ita ya bushe, sannan sai a kara dake shi, a kara dake shi ya koma dakan turare. Idan aka gama, sai a samu turaren ɗan goma. In baka san turaren ɗan goma ba, akwai fotonsa a bayan wannan bidiyon. Idan aka samu turaren ɗan goma guda uku ake samowa, sai a juya a cikin wannan turaren da aka daka, sai a cakuɗa, sai a cakuɗa. Idan ka cakuɗa, sai ka dinga yin hayaki da shi. Kullum ka dinga yin hayaki da shi, sai ka sha mamaki. Abin da wannan sirrin yake kawowa da yawa, a farko zai kawo maka farin jini, zai kawo maka jama'a a harkar kasuwanci, kuma zai kawo maka kana samun kuɗaɗe. Duk inda ka shiga sai ka samu kuɗi da yardan Allah. Jama'a, dan Allah dan Annabi, ka yi ƙoƙari ku aikata wannan sirri. Insha Allah sai kun yi mana addu'a. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, kuma Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah Ubangiji ya sa mana ijaba a cikin wannan aikin. Dan alfa duk wanda ya yi wannan aiki, Allah ya sa ijaba a cikinsa. Ko ka yi ba da farin zuciya ba, insha Allah zai yi maka aiki da yardan Allah. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya yi mana jagora dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirri, zaka iya tuntuɓar mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako akan WhatsApp na neman ƙarin bayani. Jama'a, da Allah, kamar yadda nake yawan cewa, idan za ku yi tambaya, dan Allah kar ku yi tambaya game da duk abin da yake cikin bayanin mu. Sai dai abin da baka fahimta ba, ba wai mutum zai kira ni ya dinga ce, "Malam, da Allah wani irin turare kace za a sa da wannan hawainiya?" Da Allah kar ya yi man irin wannan tambayan. Domin yanzu mun riga mun yi bayani irin turaren da za a nemo a zuba a cikin wannan. Ko a dinga tambayi ni wannan kafa nawa za a yi rubutun. Mun riga mun yi bayani, ya Bismillahir Rahmanir Rahim, ya Allah, ya Allah, ya Wadudu, ya Baduhu, kafa uku akan kowane ganyen tumfafiya. Ba wai za ka dinga kara kira a kara tambayin irin waɗannan abubuwa ba. Bai dace ba, domin akwai wanda suke da tambaya masu muhimmanci, su ma sun tura saƙon nasu a kan WhatsApp. Amma in dai irin wannan tambayoyi wanda ba shi da abin nan, ba shi da ma'ana ya yawa, kafin ka je kan nasu zai daɗe. Ina fata an gane. Da Allah a taimaka. Duk harkan jama'a sai haƙuri, a taimaka. Idan ka saurari bidiyo din, ka saurare shi na farko, in dai baka fahimta ba, ka kara maimaita, ka kara saurara. Ko so uku ko so huɗu, insha Allah za ka fahimta. Ina fata an gane. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na'am, a nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu abin da muke nema, kuma ya sa mana albarka a cikin dukkanin harkokinmu. In dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Jama'a, da Allah kar a dinga manta da sharing, domin idan kuka yin sharing shine zai ba mutane, al'umma Annabi musulmi da dama da yawa su ma su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.